Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Zuwa gidan malam babban ɓata ne, taɓewa ne, shirka ne. Ya kamata ku dogara ga Allah, ku roƙi Allah da kanku, wataƙil ma a wajen Allah kun fi malamin daraja. Sannan ki duba irin kambun bakan da kike da shi, ya kamata ko me za ki furta to ki faɗi mai kyau, tunda addu'ar ki tana ci. Baiwa ce daga Allah, wala Allah ba kambun baka ba ne da ke ba. Allah ke amsa miki addu'a, komai za ki faɗa ki dinga furta alkhairi. Usaibatu ta ce maganar gaskiya mu ba mutanen banza ba ne da za mu cuci su Iman. Kar ki manta kun yi asiri kin auri Nadir, amma Allah ya sa gashi baki iya zama da shi ba. Ke da kanki kika ɓata zaman aurenki, kuka zalunci Iman. Har ƙwaƙwalwarta sai da ta taɓu, kuka raba su da gidansu. Yanzu kuma saboda zuciyarku ta gama makancewa shine kike so Nadir ya daina santa. Ki koma gidansa. Wannan wace irin jahilar zuciya ce da ku? Ba rashin kunya ba gaskiya. Ku yi tunani, ku nutsu, ku daina abin da kuke yi. Kin ga dai halin da mamanki take ciki. Gaskiya muka faɗa muku a matsayin mu na 'yan uwa. Sannan maganin ki mun zubar da shi, dama ba mu ba da dama mu ba da gaske muke ba, ba za mu iya aikata hakan ba. Mun yi ne don mu ji me kuke ƙullawa. Shiru Kamla ta yaji ya ture ko kuka ta dinga yi, a hankali ta ce maganar ku gaskiya ce yaran nan. Kun fi mu gaskiya. Mun fi son zuciyarmu. Mun so kanmu da yawa, insha Allah ba za mu sake ba. Ƙarshe duk ramin muguntar da muka haƙa mu ne muka faɗa cikinsa. Kamla ta ce mama ke ce kika zuga ni, baki nuna min gaskiya ba. Ta saki kuka wiwi. Duk wannan magana ya wuce, abu na farko ku tuba ga Allah, ku nemi yafiyar Nadir da Iman tare da iyayensu don kun cutar da su gaskiya. Mu je gidan ma yanzu mu nemi yafiyarsu. Babu ɓata lokaci suka bi su Iman tinkis-tinkis har gidan iyayen Nadir. A falon maman Nadir aka sauke su. Sajiya Turai tana kuka ta ce Alhaji ku yafe mana, mun yi kuskure. Kafin ta ƙarasa Abban Nadir ya ce kan kuka yi wa, ai mun yafe, ku ji da abin da ya dame kuma gashi nan ma mijin naki ya sake ki kuma har ya sake sabon aure. Mama ta ce ku je mu mun yafe, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya, cewar Umman Iman. Ba su wuce ko ina ba sai gidan su Nadir, su Laura su ne 'yan jagora. Iman suka iske sanye cikin kayan sport, ta shararo ball Nadir ya riƙe da ƙafarsa. Suna ta ball ɗinsu sun cika gidan da hayaniya gwanin sha'awa. Iman ce ta ci ɗaya, kin yi ƙoƙari, cewar Nadir saboda murna ta ɗane shi. Ɗaukar ta yi suna ta dariya sai ga su Laura sun yi sallama. Kamla suka gani nan take Iman ta ce sannu da zuwa. Kamla ce, ke ce a gidan? Falo ta kai su sannan ta koma ta sa hijab ta fito ta same su. Kamla sai kalle-kalle suke yi. Sun zama 'yan ƙauye, sun ga gida mai kyau. Iman ce ta zauna, bayan sun gaisa suka shiga neman gafarar Iman. Kamla ta ce don Allah ki yafe mana. Sai da ma kika samu taɓin ƙwaƙwalwa, ni ce Sila. Nan ta ba wa Iman labarin komai, lokacin Nadir ma ya shigo yana jin su. Baƙin ciki ya kama shi, dama ya daɗe yana zargin su. Iman kwalla ta cika mata ido ta ce lallai Kamla. Duk haƙurin da na baku ashe ba ku haƙura ba, amma ba komai, ni ce na fara yi muku laifi. Na yafe muku baki ɗaya. Suna haka sai ga su Jawahir ma su Laura sun nemo su. Haɗuwa suka yi baki ɗaya aka yafi juna, sai kuma hira ta ɓalle a tsakaninsu. Kamla ta ce ina su Saudat kuwa? Ai sun samu aikin gwamnati, kin ga yadda suka koma kuwa sun gama haɗewa. Iman tana dariya ta ce Allah ya kyauta. Nan ce ta daki cinyar Iman tare da furta shegiya. An zama matar ref. Ke kin ga yadda kika koma? Iman kin fi kowa sa'a a cikin mu, ashe addu'ar nan da kike yi mana muke dariya Allah ya amsa. Ya baki irin mijin da kike so, Allah ya kawo mana namu na 'yan baya. Hajiya Turai ta ce, don Allah shawara ta a zauna lafiya. Ku samu miji ku yi auren ku kuma ke Kamla ki ci gaba da addu'a. Allah ya dawo da Kamal ya maida ki ɗakin ki. Dariya Iman dai ta ce ke Kamla, Kamal ya samu babban aiki a Kano State, kwanan nan za ki gan shi wallahi. Ya kama ƙasa, Honi ya ba shi aiki babba. Mugun banza. Kamal mutumin kirki ne, a kaina ya shirya mugunta. Cewar Kamla.
Hajiya Turai ta ce ni na jawo fa, ki yi haƙuri kawai na zalunci yaron da yawa. Nadir ne ya fito, ya sha wanka ya yi masifar kyau. Kamar yau ne ake ɗaura aurensa, hannun Iman ya riƙe bayan sun gaisa da Sani na ce taso mu je ki raka ni mota. Ɗaurin auren Samir kin san na ƙarfe 2 rana ne, miƙewa ta ba musu ta bi shi suka yi waje. Ya sa ƙafa za su fita kenan, ya sa ƙafa za su fita kenan Kamla ta ce don Allah ka yafe mana. Bai kula ta ba, Iman ta ce please baby forgive her. Ba musu ya wuce. Ba musu ya ce wuce mun yafe, suka fita. Iman ta saki shagwaɓa tana dan Allah ni ka dawo da wuri kar ka daɗe a can. Insha Allah gobe kin san akwai zuwa Kebbi zan je buɗe wasu makarantu da na gina musu. Allah ya kai mu. Rungume ta yi tare da kissing ɗinta sama-sama ya wuce, direba ya ja shi tare da wasu 'yan siyasa da suka biyo shi Abuja. Ƙarasawa wasu wajen ɗaurin auren ke da wuya ya iske Samir ya rafka tagumi a cikin mutane yana hawaye. Da sauri Nadir ya ƙarasa inda yake yana tambayar lafiya, wani cikin abokin ya ce kai dai bari an wulaƙanta mu Nadir sai da aka gama komai wai amarya ta fasa. Ta rantse da Allah ta fasa saboda tsarin gidan da Samir ya gina mata ba shi take so ba, kuma iyayenta sun ɗaure mata gindi yanzu ma haka ta yi shirin komawa US abinta. Illar auren masu kuɗin nan kenan, me Samir ya rasa a duniya, mene bai da shi, wai ka ji lefen masu mai da shi, wai ya yi kaɗan akwati tara fa. Nadir ya ji takaici ya ce ita ɗin banza, to sai mai ta je Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Waya ya ciro a aljihunsa ya kira wasu ko su waye oho. Yana gama wayar ya sami iyayen Samir suka yi magana sai murna suke yi. Nan take ya haɗa waliyansa da na Samir cikin sunayen su Laure kawai ya tuno da sunan Jummala wato Zahara Marainiya. Nan take ya ce Zara'u Sani Shanaye. Huɗubar aure aka fara ba ɓata lokaci aka ba da sanarwa an ɗaura auren Samir A. Usman da Zara'u Sani Shanaye kan sadaki 50,000. Kowa a dangin ango ka gani sai murna kawai ake yi ana hotuna. Samir ya san su Laure amma cikinsu bai san wace Zara ba. Ya san kyawawa ne amma Jummala ta burge shi. Jummala ta fi burge shi. Ana gama komai Nadir ya kalli Samir suka tafa. Nadir ya ce, kar ka sake na ganka a gidana sai amarya ta shirya ka ji na faɗa maka. Yana faɗin haka ya shiga mota ya wuce Samir yana ta dariya. Aiko iyayen Zainab sun jawo shi sai suka ce dama mayaudari ne gashi nan Zainab tana fasa aurensa a cikin 'yan matansa ya zaɓo ɗaya ya aura munafiki. Dama ba son Zee yake ba. Dan cin fuska a ƙofar gidansu ma yasa aka ɗaura masa aure da wata. Cikin takaici baban Zee ya kira police suka fatattaki 'yan ɗaurin aure bayan ma an gama komai. Tun kafin Nadir ya koma gida ya sanar wa Iman komai a waya suna hira da su Kamla. Mamaki ya kama ta kuma Jummala ta dace dama ita ce iyayen su Laure suke nuna wa bambanci saboda su ne suka riƙe ta. Bayan su Kamla sun ranka ya sun tafi cike da farin ciki Iman har kyautar atamfofi ta musu masu tsada. Daga ita sai su Laure Iman ta ce Ramlat a cikin ku Zara fa ta zama amarya. Cike da nutsuwa da hikima Iman ta yi musu bayanin komai. Husaibat da Ramlat ihu suka dinga yi suna murna gabaki ɗaya sun hana Zara sakewa. Ita kuwa Zara ta san Samir ta yi sa'a sosai. Sai farin ciki take ji wai kamar ta ita ce ta sami miji kamar Samir. Shiru ta farin ciki ya gama cika ta. Nadir ne ya shigo. Tsam Jummala ta miƙe tare da rufe fuskarta da gyalenta ta fice da gudu daga falon. Wai kunya. Dariya ma ta ba wasu Iman da Nadir. Iman ba jira ta fara gyara Jummala wajen gyaran amarya suka je aka fara gyara amarya da duk abin da ya dace. Da su umman Iman aka kawo lefen Jummala. Gidan Nadir zuwan Samir uku gidan amma Nadir ya ce kar a sake ya ga Jummala. Haka duk zuwan da yake baya ganin ta sai su Laure yake gani. Ya ji daɗi kuma da har ya gane mai birge shin ya aura. Wasu wasa har sati 2 Samir fa bai ga amarya ba sai dai su Jummala. Garin su Jummala da Nadir ya kai Samir da iyayensa suka ga juna, suka yi godiya sannan suka ga dangi da kowa na surukansu sun yi bincike ba wata matsala. Lokacin Zara fa ta ƙara kyau ta murje ta yi wani irin kyau na musamman sai ganin danginsu suka yi kaf sun zo har da iyayen su Laure.
Nadir ne ya shirya komai, Nadir ya shirya wa Zara gidanta da kayan alatu na more rayuwa, abin sai wanda ya gani. Ganin irin gidan Samir, iyayen su Laure suka dinga mamaki. Tausayin Jummala ya rufe su yadda suka dinga nuna mata bambanci tsakaninta da yaransu. Faɗa da nasiha suka yi wa Jummala, sannan suka nemi yafiyar Jummala. Yini suka yi ana shagali a gidan Nadir. Samir ya yi fushi ya ƙi zuwa ganin amarya har sai da Nadir ya je gidansu da kansa tare da wasu friend nasu na kusa. A room ɗinsa suka iske shi yana game. Nadir ya ce, "Don Allah shirya mu tafi. Yau za a kai maka amarya fa." Ashar Samir ya ɗura wa Nadir don wulaƙanci a ce an yi min auren gata, amma mutum ya gaisa da amarya an hana shi. Wannan ai iskanci ne, don ka bani mata tunda ta zama matata. Ai na fi ka iko da ita, okay, tunda ba za ka je ba shi kenan. Ci gaba da zama, cewar Nadir. Da sauri Samir ya riƙo rigar Nadir da ke shirin tafiya, kar mu yi haka da kai mana, bari na shirya. Dariya suka yi ga baki ɗaya. Samir ya shiga ƙalaƙaita da iyayensa har ya samu ya shirya cikin wata farar shadda mai mugun tsada, ya yi mugun kyau. Tafiya suka yi sai gidan Nadir inda su Laura aka ɗauki wanka, su Hanan, Jawahir, su Kamla suna nan. An saki kiɗa suna ta biki da wasu friend na school. Iman ce ta ja su bedroom su uku, Jummala, Laura da Usaibatu, ta ce an jima kaɗan. Maiman ya ce za a kai Zara ɗakin mijinta. Ai daga jin haka sai Laura ta fara ɓarkewa da kuka kamar ita ce amarya. Ita ma Usaibatu sai ta ce mun shaƙu da juna, dare ɗaya za mu rabu, sai ita ma ta kece da sabon kukanta. Suka fara kuka ba ji ba gani. Iman ta ce ba zan hana ku ba, dole ku yi kuka. Amma ku yi haƙuri. Sai ita ma Iman ta fashe da kukanta da babu dalili. Tunda suka fara kuka ba wanda ya lallashi wani, ana ta neman su suna ɗakin Iman suna ta kuka. Har su da suka ƙaraso da angwaye wajen su 20 ana neman su ba sa nan. Bedroom ɗin Iman Nadir ya leƙa, aiko ya hango su sai kuka suke yi su uku. Iman, Laure da Usaibatu, amarya kuma Marsisi ko ƙwalla babu a idonta. Amarya tana ta ba su haƙuri ta ce ni yanzu kuna kuka ni na yi me kuma, ni da za a raba ni da ku. Na da haka kawai ya je ya sa aka ɗaura min aure mijin da bai wani sanni ba kuma ba so na yake ba. A gaskiya Iman mijinki ya cuce ni. Ita ma ta fashe da kuka. Iman ta ce ki yi haƙuri, ni ma ban san zai tafka wannan ɓarnar ba, kin san maza wata rana kamar masu hankali, amma a zahiri mu mata mun fi su tunani. Iman ta ƙarasa da kuka, Nadir yana tsaye yana jin su ba su sani ba. Dariya ma suka bashi, musamman Iman, mene nata a ciki na kuka idan ba shishigi ba, amma har da cewa maza ba su da tunani, za ta sani ne. Gyaran murya Nadir ya Iman bata san ya daɗe yana jin su ba, miƙewa ta da sauri tana kukanta har da faɗawa jikinsa. Ta ci gaba da kukanta, ke menene haka ne? Ya yi magana a tsawace. Akan aikin banza sai kuka kuke yi, ko amaryar kun fita kuka? Abin murna amma sai ku kuma kuka kuke yayin da cewa na cuci amarya ko mu maza ba mu da tunani. Mako suka yi suna shashsheka tasar min a jiki, ku koma ku yi ta kukan. Haushi Iman ta ji wai bai lalace ta ba, aiko dan ta ɓata masa rai sai ta kama rigarsa fefefes ta face hancinta a jiki. Nadir ya ce ƙazama, ni kika ɓata wa riga? Hannunta ya fusga ya fat ɗinsa da Iman, kayan ya cire, idonta ya yi jazir, ya ce wanke su, kuma ba za ki sa a washing machine ba, da hannu za ki wanke, zuwa dare kuma ki goge su oya. Kwashe su, ya daka mata tsawa, ba shiri ta kwashe kayan. Wanka ya yi tare da wasu canza wasu sabbin kayan, wata shadda mai mugun kyau. Sea green. Iman yana fita ta zuba a washing machine ta wanke tare da shanya su. Wanka ta yi suna ta shirin tafiya kai amarya. Sa'abu da su mama su ne suka zo tare da yi wa amarya nasiha, sannan mama da umma suka shiga mota za su fara tafiya gidan amarya abinsu. Samir yanzu ma amaryar bata fito ya ganta ba, suna ta kuka da su Laure. Sai Iman anko suka saka har su Kamla da su Hanan, Iman, Laure da Usaibatu suna motar amarya kusa da ita. Sai yanzu amarya take kuka, su Laure suna gobe za mu zo. Gashi Allah sarki su Jummala sai ƙwalla ta sake cikowa a idon Laure. Usaibatu tana ta kuka ta ce ɗan iskan Samir ɗin nan ya raba mu, muna zaman mu lafiya, munafiki. Iman ta ce ko uban waye ce Zainabun ta fasa auren shi oho, shine aka zo aka huce a kanmu. Wannan abun bai yi ba. Sai kuka. Abokin Sinadir shi ke driving, yana jin su Iman suna ta zagin abokinsa ango. Sai dariya yake faman yi saboda shirman nasu ya yi yawa. Gida ya kai gida ya haɗu ƙarshe sai santin gidan ake yi, kowa ya ga gidan sai ya ji dama a ce nasa ne. Nadir ya kashe kuɗi wajen zuba furniture, gidan kuma ya tsaru matuƙa. Bayan an kai amarya an watse, sai dangin Samir mata da kuma su Laure. Su ma dangin Nadir duk ya sa an kwashe su, saura su Iman. Ciki ya shiga ya ce fito mu wuce ku taso. Amarya ta riƙe rigar Laure, Laure ta ce yaya Nadir kaga ta riƙe mu riga ka ce ta sake ni. Sake ta mana, ya daka wa amarya tsawa. Sakin Laure ta yi. Ta kama rigar Iman, Iman ta ce mene? Iman ta ce ka gani ko? Kafin ya yi magana amarya ta saki Iman za ta kama Usaibatu. Amma Usaibat ta buga tsalle ta yi waje. Nadir ya ce sai kin zo har gida kin mun godiya Zara. A zauna lafiya a yi biyayya, wallahi idan kika saki na ji matsala. Gobe sai na zo har gidan nan na zane miki jiki. Dariya suka dinga shekawa har amarya yadda Nadir ya faɗan ka rantse shi ne babanta. Tun a hanya yake cewa Iman bacci nake ji ne, su Usaibatu ne suka kalli juna ita da Laure. Sun san me ake nufi da baccin nan nasu Iman. Iman ta ce ni ma baccin nan nake ji, a yi sauri mu je gida. Dariya su Laure suka yi kawai suna yi wa juna sigina da ido akan baccin su Nadir. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.